Sahara Desert, hamadar Afirka. Ka taɓa tunanin wuri mai faɗi ƙwarai, babu ruwa, babu inuwa, amma har yanzu akwai rayuwa? A yau, zan kai ka cikin Sahara Desert, hamadar da ta fi girma a Afirka, kuma ɗaya daga cikin abubuwan al'ajabi na ɗabi'a a duniya. Hamadar Sahara tana cikin arewa Afirka, tana ratsa ƙasashe sama da 10, ciki har da Libya, Nijar, Chadi, Mali da Masar. Faɗinta ya fi murabba'in kilomita miliyan 9, kusan girman ƙasar Amurka. Abin mamaki shi ne, Sahara ba yashi kaɗai ba ce, akwai manyan duwatsu, ƙananan tsaunuka, har ma da wuraren da aka taɓa samun kore da ruwa a da. Masana sun ce, dubban shekaru da suka wuce, Sahara wuri ne mai ciyayi da tafkuna. Duk da tsananin zafi, inda rana kan kai sama da digiri 50 Celsius, akwai rayuwa. Dabbobi kamar raƙumi, macizai da ƙananan ɓeraye suna iya rayuwa a nan. Mutane irin su Tuareg suna zaune a Sahara tsawon ƙarni, suna rayuwa da juriya da hikima. Da dare fa, Sahara tana canzawa gaba ɗaya, zafi ya koma sanyi sosai, taurari su cika sararin sama, abin kallo ne mai ɗaukar hankali. Sahara Desert ba hamada kaɗai ba ce, shaida ce ta ikon Allah da yadda rayuwa ke iya wanzuwa ko da a wuri mafi wahala. Idan ka kalli Sahara, za ka fahimci cewa duniya cike take da asirai masu ban mamaki.
Ku yi mana subscribing da liking, za ku ji mu a kowane lokaci.